Malam, muna so mu san tarihin asalin ƙasarmu domin yin nishaɗi bayan mun gama ɗaukar darasi.
Haba jikokina, tarihinmu ba labari ne kawai na nishaɗi ba, haske ne da ke nuna mana inda muka fito kafin Shehu Usman ya bayyana. Wannan yanki na Tukurur yana da tarihi mai daɗi da kuma ɗaci.
Malam, wanne yanki ne wannan? Kuma me yasa muke jin sunan Tukurur ya bambanta da yadda muke kiran ƙasashenmu yanzu?
Tambayarka tana kan hanya yaro. Bari in nuna muku a cikin wannan babban littafi na Sultan Bello mai suna Infaqul Maisur. Tukurur ƙasa ce mai faɗin gaske, ta haɗa tun daga bakin teku na yamma har izuwa ƙasar Sudan ta gabas. A yau waɗannan wurare su ne ƙasashenmu a Najeriya, Nijar, Chadi da Mali. Sultan Bello ya bayyana cewa ƙasashen Saudiyya, Misira da sauran ƙasashen Larabawa su ne suke kiranmu da wannan suna na Tukurur. Wannan ƙasa ta haɗa da Sokoto, Kano, Katsina da Zazzau. Amma babban abin takaici jikokina, a lokacin da muke magana a kai, jahilci ya mamaye zukatan mutanen wannan zamani, sun daina bin gaskiya, sun koma bin son rai da al'adun da ba na addini ba. Don haka ne Sultan Bello ya rubuta wannan littafin don ya adana mana abin da ya kusan ɓacewa na tarihinmu. Gobe in Allah ya kai mu da rai da lafiya, zan ba ku labarin wasu ƙasashe da suka ruguje saboda sun kauce wa bin gaskiya, sun bi son zuciyarsu.
Malam, shin wace ƙasa ce ta fi kowace rugujewa? Na ji ka ce akwai wasu ƙasashe da suka rushe.
Jikana, akwai labarin garin Bagirmi, amma wannan labarin sai gobe in Allah ya kai mu.